Ku danna mana subscribing domin samun sabbin labarai da zarar mun ɗora a YouTube channels ɗinmu mai suna SNN Hausa.
Waɗannan su ne shawarwari guda bakwai da duk wanda yake goya jakar baya ya amfani da su. Shawara ta farko ita ce ka zaɓi maratayin jakar baya masu faɗi da kauri, sannan kuma su kasance masu taushi, wanda zai taimaka maka kada maratayan su rinƙa cin jikin mutum, domin idan maratayan jakar suna cin jiki, hakan na nuni da haɗarin shaƙe jijiyoyin laka da jijiyoyin jini a wuya ko kafaɗa. Sai shawara ta biyu, ya zama dole mutum ya kasance yana rataya maratayar jakar guda biyun, saɓanin rataya guda ɗaya da wasu ke yi, domin rataya maratayi ɗaya kawai na janyo tasgaɗewar kafaɗa da gadon baya saboda rinjayen nauyin jakar. Shawara ta uku, kada a maƙare jakar da kayayyaki fiye da ƙima. An fi son nauyin jakar kada ya wuce kaso 15% na nauyin jikin mutum. Misali, idan nauyin mutum ya kai kilogiram 70 a kan ma'aunin nauyi, to nauyin jakar ya kamata ya kasance kilogiram 10.5. Sai shawara ta huɗu, yayin da jakar ke rataye, an fi so ta kasance tsakanin ƙasa da kafaɗu da kuma sama da ƙugu. Shawara ta biyar, akwai buƙatar mutum ya samu jaka mai aljihuna. A sanya abin da ke da tsini ko kuma kaifi a aljihu mafi nisa da gadon baya, sannan a sanya kayan da ke da nauyi a aljihu mafi kusa da gadon baya. Shawara ta shida, a zaɓi jaka mai aljihuna, sannan a sanya abin da ke da tsini ko kaifi a aljihu mafi nisa da dogon baya, sannan a sanya kayan da ke da nauyi a aljihu mafi kusa da gadon baya. Shawara ta bakwai, a ajiye kayayyakin da ba a buƙatar su a gida domin rage nauyin jakar. A ƙarshe, idan kai ma abocin rataya jakar baya ne kuma kana fama da ciwon wuya, baya, kafaɗa ko hannu, tuntuɓi likitan fisiyo a yau domin duba ka.